Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na 25. Kamar yadda kike jin Balla, kuma su ma Bashu suna amfani da Balla. Sarautar ƙasar Turabiya ce tun asali ake mata laƙabi da Balla sakamakon wani tsohon sultan da aka taɓa yi. Domin kuwa Balla ya yi suna sosai, duk wani ɗan ƙasar yana iya amfani da Balla ba sai ɗan masarauta ba. Wannan kenan, za ku ci sauran abubuwan daga baya akan masarautar Turabiya da kuma wani abu da ya shafe ta. Ajiyar zuciya Malika ta yi ta ce, yanzu Fafa, Aisha za a bata dama ne ta je ta ɗauko duk wani abun da yake gidanta, don mu dai ba za mu sake barinta daga kusa da mu ba. Ya gyaran murya kana ya murmushi ya ce, amma ai Aisha ta dawo gida, babu inda za ta, in wani abun ne ta tura a ɗauko mata, domin ganin nake in ta ƙara tafiya ba zan sake ganin ta ba. Murmushi suka yi gaba ɗaya, sannan wasu daga cikin 'yan uwansu wanda Uncle Doctor yake kira suka zo ba wa Fafa haƙuri da Ummi bisa abin da Hajjan ta yi tare da yin nadama. Ɓangaren Hajjan kuwa tun da ta furi bata sake fitowa ba ita da Munira, kuka da baƙin cikin wannan ranar ya shige ta sosai. Ta yi nadama, ta yi nadama wacce ita kanta ta san bata da amfani tunda sai da lokaci ya ƙure mata. Suna fisa mamaki sosai ya shiga ransu, yanzu Widad 'yar uwarsu ce kuma ma mijin da take aure ba kowa ba ne face Shirem. Tabbas Widad ta yi dace, ta kera tunaninsu. Allah sarkin sarauta. Nan dai suka dinga farin ciki bayan barin su falon. Khadija da Bishira sai yamma sosai aka kai su gida tare da su Nafisa bayan abubuwan alkhairin da Ummi da Malika suka yi musu. Haka Mami da Safuna har da Wudad da kuma su Safwan suka dinga ganin soyayya a wannan ranar, wacce ta tashi duk wani baƙin ciki ya zama tsantsar farin ciki a gare su. Ummi cire kunya ta yi ta ja Mami ɗakin ta wanda suke tare da ita da Malika, amma sosai suke nan nan da ita komai Aisha, inda iya ma da Talatu da mamansu dai duk suna ɓangaren Ummi, don su ma Sultan ya ce kar su tafi tukunna. Safina da Widad har da Husna suna ɓangaren mamansu SB da ta ja su, ita ma tana jin ƙaunar su sosai a ranta. Widad bayan tafiyar su Nafisa suna tare da Husna da Islam wacce kusan sa'ar su ce, suna ta hira har bayan sallar Isha'i. Shirem kuwa suna tare da Fafa da su Fauzan, su ma ana nuna musu kulawa. Ya miƙe cikin dabara ya ɓangaren Ummi, a tunaninsa Widad tana nan, amma yana zuwa ya tar da su Mami ne da su Ummi, gashi ba zai iya tambayar tana ina ba saboda Malika, amma yana zaune sai ga Affan nan ya shigo, ya kalle shi ya ce, ya ina amaryar mu, ban ganta ba? Ummi ta ce, gulmar mu, ai cewa za ka yi tana ina ba ka tsaya kana kallon mu ba, dan na san matarka ka zo nema kai mana zaman dirshan, to tana wajen mamanku. Malika ta ce, a Ummi, kullum fa burin ki ga auren gwani, yau kuma shi za a yi wa ɗan biki? Ummi ta yi dariya ta ce, baki san gwani ba ne, ke dai kawai ai shiru. Duk suka yi dariya, shi dai ya miƙe ya fita. Ummi na cewa, kin gani, kin gani ko, dama ai ban ƙarya ba. Ita ya zo nema. Suka bi shi da tsokana. Ita dai Mami shiru ta yi tana murmushi, yayin da iya take ɗan taya su duk da tana jin kamar a takure take zamanta cikin waɗannan manyan mutane. Affan ma rufa masa baya suka wuce ɓangaren mahaifiyarsu. Suna zuwa nan ɗin ma Safna ce da mama, sai Islam da Husna da su Anwar. Affan ya kalli Safna yana ƙoƙarin zama kusa da ita ya ce, yaya, wa ina rigimammiyar yarinyar nan mai tuwo? Shira mai daka masa harara, duk suka yi dariya. Islam ta ce, yaya fa ta zama yaya, dole ka yi biyayya. Ya ce, na karɓa, ya na iya, tana can halatuwan take ci ko? Mama ta ce, bacci take yarinyar kirki, hala cikin nan shagwababbe ne irin ka Afan, yana wahalar min da yarinya ta. Afan ya haɗari yana cewa, haba mama, a gaban yaran nan zaki ce haka? Duk suka yi dariya. Sham ne ya kalli Husna ya ce, Husna, je kiki dubo ko ta tashi, za mu tafi gida. Husna mamaki ta tsayi, daman ya san sunanta, ko da yake shi yana ganin ta, ita ce bata san shi ba ne ba. Kafin ta miƙe mama ta ce, ina za ku kuma? Ya so sakiya ya ce, mama, na ga dare yayi ne, shine za mu tafi gida. Ta daka masa harara ta ce, ni ba ruwa na, to sai ka samu Ummi ka ce mata za ka ɗau matarka. Ya maraice yana bata baki ta ce, ai ban hana ba, amma ka faɗa wa Ummi. Yayi shiru kamar mai tunani. Afan ya ce, ya ƙyale musu ‘yarsu kawai, kaji, ka zo mu je mu kwanta, duk sanda suka baka shi kenan. Ai tun kan Afan ya ƙarasa ya bashi wata kyakkyawar harara, ba shi ya da kansa yana dariya. Shirem ya ce, shikenan mama, bari na je na ganta sai na tafi, gobe ma tafi. Ta ce, ba zan hana ka ba, mintuna 2 na baka, kuma kar ka tashe ta daga bacci, ka ji na faɗa ma. Ya ce, to mama. Ta ce, tana ɗakin Islam, ina jiran ka a nan kuma. Ya bi hanyar zai shiga ɗakin, wayar mama ta yi ƙara, ta ɗaga, kiran Sultan ne, da haka ta yi saurin yin gaba tare da kiran hadimanta su ɗaukar mata kayan abincin Sultan Ta fita tana yi wa Shiram gargaɗi. Yayi murmushi ya amsa, yana shiga ya tarar da ita tana bacci da kayan jikinta tun wanda ta sa da za ta makaranta, cikin kwanciyar hankali abinta. Lekowa ya tabbatar da mama ta fita, ya sunkuce ta a kafaɗarsa tare da ɗaukar jakarta da ya gani a gefe ya fito. Affan da su Husna da Islam har ma Safna kallon mamaki suke bin sa da shi. Sai da ya kai bakin ƙofa ya juyo ya kalle su ya ce, "Ku rufa min asiri kun ji, ba zan iya bacci matata tana wani gurin ba, sai da safen ku." Dukkan su kasa cewa komai suka yi domin ya shayar da su mamaki, musamman Affan da Islam, domin su ko wasa sai ya ga dama zaka ga yana yi. Dariya da farin ciki to sai dai ko da Papa ko Ummi ko shi Affan, balle kuma batun soyayya wanda za su iya cewa ba su taɓa ganin macen da ya so ba ko da wasa sai yau akan Widad. Har yana cewa ba zai iya barinta a wani gun ba. Affan ne ya juyo ya kalli Yaya Safna ya ce, "Yaya, ko kunyar mu bai ji ba fa," ya ɗauke ta ya gudu. Islam cikin farin ciki ta ce, "She's lucky wallahi. Zan so na samu miji da zai so ni kamar yadda yaya yake wa Yaya Widad ko Yaya Husna." Ta ƙarasa maganar tana kallon Husna. Murmushi Husna ta yi don ita kanta abin ya burge ta, amma ita ma tana sa rai wajen Yaya Safwan ɗinta. Haka suka dinga hirar Shiram da Widad har lokacin bacci yayi, kowa kuma ya kama gabansa. Shi ko yana fitowa mota ya nufa, ya ajiye ta, sannan ya zagaya ya tada motar. A hanya ta farka ta ganta a cikin mota, ta fara masa rigima, amma ko kallonta bai ba, ya mata shiru har suka je gida. Washe gari kowa aka ce ya fito ya zo babban falo. Papa a nan za a karya. Mama ta leƙo ta ga su suna su kaɗai da Safna, sai kuma Islam da ke yi wa Hidaya wanka. Ta ce, "Widad tana gun Ummi ne?" Suka shiru, suna son kare yaya Shiraim amma sun kasa cewa komai. Sai da ta sake maimaitawa sannan Islam ta yi ƙarfin halin cewa, Ai a gidansu ta kwana jiya. Yaya ya ɗauke ta tana bacci." Mama ta tafa hannu tana sallallami ta ce, "Ai ko Ummi zan faɗa wa tunda bai da ta ido." Haka aka taho wajen karyawa, mama ta faɗa wa Ummi, suka dinga yi masa ɗan biki. Ummi ta ce, "Yaron nan dole ne zai dawo min da ita ta zauna cikin ƴan uwanta ta ɗan saba tukunna." Papa ya ce, "Ki ƙyale masa matarsa Ummi, yadda suke sabon auren nan ki bar shi kawai ya dinga kawo ta." Malika murmushi ta yi kafin ta ce, "Ka goyi bayansa kenan Papa?" Ya ce, "A'a, gaskiya ni dai na faɗa." Ummi ta ce, "Kin san shi ai Shiram a gaban goshinsa yake, baya ganin laifinsa." Ya murmushi ya ce, "Allah ya baku haƙuri." Wannan kenan. Rayuwar jin daɗi aka ta sauya wa mami da yaranta har ma da su Husna. Papa da Ummi jin mami suke kamar yanzu suka haife ta, soyayya sosai suke nuna mata. Haka ma Malika amma da Sultan Abdulkarim da ke ƙoƙarin ƙara kafa gwamnatinsa a zuciyar uwar yaransa. Safna sun daidaita da mijinta sakamakon haƙurin da ya sha ya dinga bata. Kuma ta amince komai ya wuce tun da daman tana son mijinta. Murja ƙanwar Ajuza an kawo ta, ta sake jaddada labarin da Ajuza ta bayar, sannan ta faɗi yadda aka yi ta shallake amma kuma Okasha ya rasu. Nan dai ta yi kukan rashin ‘yar uwar tata, Sultan ya yi mata shatar ta arziki ta koma Duma. Iyalan Turabiya wanda suka aikata laifi ya aika aka yi musu hukunci tun kan ya zo domin baya son ƙara ganin fuskokinsu. Sultan Abubakar ya zo gurin Mami zance da roƙonta akan ta amince faɗa wa Papa a maida aurensu. Ranar an sha dariya domin Widad ta su a gaba tai tana dariya wai Mami ke zance, kuma ta ce dole Mami ta amince da abi ɗinta. Mami dai shiru ta yi, kunya duk ta ishe ta. Shi ko ya kama hannun Widad yana cewa, "Ta yani ban haƙuri autata, kin ji?" Ta ce, "Abi ta amince ma, dan yaya Safna ta ce man Mami tana yin ka sosai." Dariya yana jin ƙaunar yarinyar da ke matuƙar kama da mahaifiyarta kuma mai kama da shi, ga kuma kamannin Amar da yake gani a kanta duk ita kaɗai. Haka suka dinga zance, Widad ta ce, "Abi kaza zaka ce mata, yana ƙara danƙon soyayya." Mami ta bige ta ta ce, "Tashi ki fita." Shi kuma ya ce, "Ki bar ta ta taya ni biko domin sai an tallafa mu saboda duk na tsufa, kar na je ki ce a'a. Fafa ya yanke min farin ciki na." A wannan ranar dai Widad da mahaifinta suka yi nasara akan Mami. Safna murna da tsalle, Affan ma ya ce a haɗa ɗan ƙaramin fati na Mami back to Abi house. Haka dai suka yi ta yin shirman su. Mami Fafa ya kirawo don tabbatarwa, amma kunya ta hana ta cewa komai. Kasancewarsa na babba ya fahimta. Da wannan aka tsaida ranar ɗaurin auren Mami da Sultan Abdulkarim. Bayan an yi za a yi ɗaura auren Safwan da Husna da kuma Affan da Khadija Abbas. Da Widad ta haɗa dolensa ya karɓa domin ya yaba da zaɓin nata. Sannan Hisham kuma an bashi Islam ƙanwar Shirem kuma sun amince da juna. An bar shi nan da wata ɗaya saboda Widad da Husna da Khadija su gama wannan semester. Haka rayuwarsu ta ci gaba cikin jin daɗi. Papa da ƙyar ya sa Sultan komawa Turabiya, in ya so sai ya dawo lokacin ɗaurin aure. Haka ya tabba dan ya so ba, dan son samun sa ya tafi da uwar yaransa, amma ya tafi da Safwan da su Fauzan domin su fara ganin yanayin ƙasar su.
Rayuwa kenan, farin ciki mai ɗorewa ya tabbata ahalin Mami. Masu aikin Mami Talatu Papa ya ce ta bar musu gidan su ci gaba da sana'ar abinci. Iya kuma Mami ta ce don Allah ta zauna tare da ita, kuma ta amince, har ta je garin su ta yi musu sallama, sai dai ta zo musu da ziyara, za ta bi Mami Turabiya. Da Ummi ta so iya ta zauna a gurinta, amma ganin Mami ta fi son tafiya da ita, ta ƙyale, don yanzu farin cikinta shine nasu. Yaran Hajjan kuwa su Ammi sun yadda komai, sun rungumi ‘yar uwarsu, yayarsu, suna girmama ta, ita ma kuma tana girmama su. Ƙauna da soyayya sosai Mami take gani ta ko'ina, ɓangaren uwa da uba da ƴan uwa, ga kuma mijinta da Malika, amma da kullum sai sun kira ta ko sun kira su Safna. Soyayyar Widad da Shirem ta girmi tunanin kowa, domin yanzu dai ya cire kunya. Ya cire jin kunyar kowa, a gaban kowa nuna mata soyayya yake, tare da tattalin cikin su wanda idon kowa yanzu a kansa yake. Nafisa ƙawar Widad da Mujahida duk an sa ranar auren su, haka ma Bushira. Bayan wata ɗaya gida yayi albarka, domin kuwa su Widad sun gama exam cikin ikon Allah, an tsaye da nan da sati na ɗaurin auren. Cikin Widad ya ƙara fitowa duk da bai cika wata 5 ba ma. Safna ta zo daga Dima da shirinta, domin daga nan su ma Turabiya za su wuce. Taro gagarumi babba Ummi da Papa suka shirya na bikin Mami kamar wata budurwa. Haka gyara sosai Ummi ta tilasta aka yi mata, kuma ta sa aka yi wa Husna da Islam. Widad sarkin rigima ma ta ce har ita, tunda ita nata bikin duk ba a yi shagalin nan ba. Malika ta ce ai kina haihuwa Turabiya zan ɗauke ki, nima in gyara takwarata mu yi sabon shagalin suna, su zo kamar yadda mu ma muka zo. Duk aka sa dariya sosai, amare suka yi kyau. Khadija ma Ummi cewa ta yi mai gyaran jikin ta je ta dinga yi mata a gidansu. Ranar ɗaurin aure a babban masallacin sarki na Gohar na aka ɗaura auren Aisha Bilal mai nema kan sadaki lakadan da angonta Sultan Abdulkarim Muhammad Balla. Sai ɗaurin auren Hisham Muhammad Balla da amaryarsa Islam Abubakar Bilal mai nema. Na aka ɗaura auren Usman Abubakar Bilal mai nema Affan da amaryarsa Khadija Abbas. Sai kuma Safwan Abdulkarim Muhammad Balla da amaryarsa Asma'u Sunusi Antara Husna. Wannan ɗaurin aure ya tara manya-manyan sarakuna da masu ji da kansu. Da yamma aka yi gagarumin taro mai suna taro na musamman, domin kuɗi da kuɗi sun yi aiki, sarauta da sarauta ta haɗu, an yi izza, an yi shagala. Mami ta ƙi ƙememe a yi mata makeup, da haka Safna ta sa aka yi mata ɗauri mai kyau. Widad kuwa tana cikin amare su Islam da Husna, ga kuma Khadija Abbas, ta rasa ma ina za ta. Allah ya taimake ta duk haɗa bikin ma aka yi. Sun sha kyau sosai, Widad an ƙara ƙiba, cikin yayi mata matuƙar kyau, in baka kula ba ma sai ka yi tunanin ba ciki ba ne, ƙiba kawai ta yi. Mijinta idonsa na kanta da lura da ita, domin suna tsaye wani abokin Afan da bai san ta yi aure ba ya zo yaɗa manufarsa, ya ja hannunta bayan ya yi masa warning, yana mata faɗa akan shigar da ta yi ce ta 'yan mata, dole a kula ta. Ya ce dole su tafi. Sai da mama ta yi masa jan ido sannan ya haƙura, amma idonsa ƙur a kanta. Haka aka tashi shagalin kowa cikin farin ciki. Washe gari Amma da Ummi suka yi nasu yinin na mata kawai, nan ma an sha shagali kamar ba gobe. Sultan Abdulkarim gidansa na cikin birnin tarayyar Haurobiya, wato garin Doha, nan ya ce a fara kai masa matarsa kafin su tafi Turabiya. Safwan ma a Doha mahaifinsa ya bashi gida, sannan ya bashi wani cikin Gohar, saboda dole za su dawo ta ci gaba da karatunsu, kuma akwai ɓangaren Safwan da ya ware a can gidan sarautarsu. Affan ma yana Gohar, gida babba mahaifinsa ya mallaka mushi, shi da Shiram, kuma duk kusan layi ɗaya ne. Amma Shiram ba mazauni ba ne, yanzu haka shi ma Doha za su koma saboda sabon aikin da ya fara. Widad tana haɗa digiri ɗinta kuma su bar ƙasar. Hisham kuwa shi ma a masarautar su za su zauna, sai gidan da yayansa ya bashi a cikin Doha, saboda ita Islam ɗin a nan take karatu. Haka aka ɗunguma bayan an kai Khadija gidan Affan da ke Gohar, su kuma su Mami aka tafi da su birnin tarayyar Doha. A nan na ƙara kallo iya kallo, domin cikin masarautar Doha ya ninka masarautar Gohar su wajen uku, kuma duk wani ɓangare da Widad ta ji ana kira a Gohar shi ma akwai a nan. Bayan sun zo nan ɗin ma Mama da Sultan suka haɗa ƙwarya-ƙwaryar walima, sannan aka raka Mami gidan mijinta tare da sauran amare, ita kuma Hajiya Widad mijinta ya ɗauko ta zuwa gidan sarautar Doha wanda a ciki ɓangaren su yake. Sosai ake rayuwar farin ciki a kowane ɓangare. Mami sai ta tabbatar ita ma mutum ce, domin sosai Sultan ya zage dantse gurin kulawa da ita, duk da yana kaucewa a matsayinsa na Sultan kar a ga rashin ta idonsa, amma kowa ya san da haka. A cikin sati 2 da suka yi a Doha sai da ya cire mata shakkun da take akan yana son ta ko baya son ta. Haka Husna da Safwan rayuwarsu abin burgewa, domin Safwan shi ma ba baya ba gurin nuna love. Hisham kam ƙara gode wa Allah yayi, kuma ya tabbatar da kaso a soka shine soyayyar gaskiya. Alhaji Afan kuwa kiran yayansa yayi takanas yana cewa a yi wa yaya Widad godiya, ta haɗa jini da tsoka inda ya dace.
Khadija ta siya komai na zuciyarsa, saura jini da yake yawo a jikinsa. Haka dai Widad da take gefen mijinta take ta samun feedback da kowane ɓangare. Safina ma tana can gidan da AB ya siya a Gohar, domin Duma sai bayan sun dawo daga Turabiya za su koma. Ita ma tsantsar ƙaunar da take karɓa daga mijinta da ahalinsa wanda 'yan suka zama nata, sai ƙara ninkuwa take. Ran da aka cika sati 2 da auren shine kama ranar tafiya Turabiya. Waɗanda suke cikin garin Gohar suka taho Doha domin ta nan jirgin zai tashi. Ciki har da Iya da Mamin Husna da Ummi da Malika amma da su Affan da matarsa, sai su Fauzan su ma da suke gurin Papa. Kuma shi ma har shi za a je a raka ɗiyarsa Aisha da duk dai 'yan uwan Mami, yaran Hajjan, su Uncle Dakta da su Nafisa da su za a yi rakiyar su ma da sauransu. Suna zuwa Doha, jirgi na musamman ya kwashe su sai ƙasar Balla. Awa 2 ne ya kai su can, suka sauka airport ɗin Gulzar. Suna sauka motoci ne na alfarma suka zo ɗiban. Widad na jikin mijinta tana raba ido. Dan dai gaskiya ba ƙarya, Turabiya ta fi Haurobiya kyau tun daga tsarin gini har ma yanayin ƙasar. Ba ta tashi jin kanta na ɗagawa ba sai da ta shigo babban ƙofar masarautar Turabiya cikin Gulzar. Tabbas wannan ta fi girma, amma kyau bata isa ta ce Doha ko Gulzar ba, domin duk sun ƙayatu. Yadda ake bibiyar su ko ina alamun mulki ko sarauta ya mungun ƙayatar da ita. Ko ina a mota suke har aka zo ƙofar ɓangaren Malika amma. A nan aka fara yada zango, aka ci aka sha, da daddare aka yi walimar dare a babban ɗakin taron masarautar. Bayan an gama aka miƙa Mami muhallin uwar yaran sarki, inda Maryama ɗaya matar sarki ita ce ta tarbe ta da abubuwan arziki. Wannan kenan. Ita ma Safina mijinta ne ya ɗauke ta zuwa gidansa da ke kusa da masarautar. Su dai suka raka ta, shi ma gida ne na tashin kai. Sannan Husna da Islam su ma aka raka su da gidansu yake cikin masarautar. Khadija da Widad da Siya ɗaki na musamman aka ware musu a ɓarin Malika da ɓarin Mami, aka ce su zaɓi inda za su zauna. Nan suka yi alkunyar zama a gurin Malika, amma Iya tana ɓarin Mami. Haka aka dinga shan bidiri kamar sai da aka zo nan aka fara bikin ma. Bayan taro ya lafa, Sultan Abdulkarim ya bawa Widad da Safna kyaututtuka na musamman, kowace aka wakilta mijinta ya karɓar mata, sannan ya mallaka wa Kawu Sunusi gida da iyalansa, kuma ya ce su dawo Turabiya zai sama musu aiki. Sannan ya mallaka wa Shirem da Affan gida a kusa da su, saboda duk wanda ya zo da iyalinsa yana da muhallinsa. Papa ma haka ya dinga rarraba kyaututtuka ga su Safwan da Fauzan har ma da su Safna. Nan ma sai da suka yi sati 2 sannan suka yi shirin tahowa. Kuka sosai Widad ta fara ganin da gaske za ta tafi ta bar mamanta da Iya da su Fauzan, kuma Safna ma sai daga baya za ta biyo su. Abin da bai taɓa faruwa da su ba, nisanta kamar haka. San Abdulkarim ne ya dinga rarrashi domin sosai yake jin Widad fiye da sauran, saboda ya ce ita ce a cikin wahala aka haife ta, gwara su sun san yarintar su. Papa ma ita yafi kwallafawa domin gani yake kamar Aisharsa ce, haka ma Ummi. Malika ma dan babu yadda za ta yi ne tunda aure ne ya shiga, da ba za ta yarda Widad ta tafi ba. Shi ma kuma masoyin haka ya dinga lallaɓa ta. Haka Safwan da Fauzan da Fawaz ƙarfin hali kawai suke, domin mahaifiyarsu ta dasa musu wata irin ƙaunar junansu sosai. Ji suke dama a bar musu ita a nan, musamman da ya kasance ‘'yar autarsu ce. Haka kowa ya haƙura, Sultan ya mata alƙawarin in ta samu hutu zai nemi alfarma Shirem ya kawo ta ko su zo su ganta da kansu. Haka aka ɗungumo aka yi musu rakiya, Hisham shi ma sai hutun Islam ya zo ƙarshe za su taho. Tafiyar sai ta zama Ummi ne da Fafa da Sultan ɗin Haurobiya, sai Shirem da Widad da kuma Affan da Khadija da su Nafisa da suka yi musu rakiya, da ƴan uwan Mami su Uncle Dakta da kuma sauran hadiman da suka zo da su. Kai tsaye Doha suka shige tare da Sultan da Mama, su kuma Fafa da Ummi da sauran su Affan suka taho Gohar. Haka rayuwa ta ci gaba, kowane ɓangare yana cikin farin ciki. Bayan wata 4 wanda ya yi daidai da cikin Widad wata 8. A lokacin sun dawo Gohar saboda makaranta, a nan aka yi bikin Nafisa da Mujahida, wanda shi ma aka sha taro sosai, har Widad ta gayyato Yaya Aminatu, duk da da ƙyar Shirem ya bar ta bikin saboda ta yi nauyi. Dan dai kawai ya san ƙawayen amana ne, kuma duk a cikin Gohar gidajensu yake. Cikin Widad yana shiga watan haihuwa, Ummi ta takura masa akan ya kata gida, amma ya ƙi fafur, wai zai kula da matarsa. Sai Papa ya sa baki akan in wani abu ya samu jikarsa ba zai masa ta daɗi ba, sannan ya dawo da ita gida. Cikin ikon Allah, a ranar da daddare Widad naƙuda ta kama ta, Widad ba shiri suka nufi asibiti Uncle Doctor. A kuma lokacin Affan ne kaɗai, shi haushin an ce ya dawo da ita yana ajiye ta ya koma gidansu. Sosai Widad ta sha wahala kuma baby yayi gardama, dole Uncle Doctor ya kira Papa a turo Shirem ya sa hannu a yi mata aiki don ƙarfinta ya ƙare. Haka Papa ya sa aka kira Shirem, sai da aka kira wajen sau 10 sannan ya ɗaga, wai bacci ne ya ɗauke shi. Papa ya yi kwafa ya ce, matarka tun dare take naƙuda, ka je can asibitin Ibrahim, suna can, ka sa hannu a yi mata aiki. Ai kafin Papa ya gama ya katse ya fice hankali a tashe.
Yana zuwa Widad ko gane waye akan ta bata yi, nan fa ya rikice, da ƙyar aka saita shi, yasa hannu aka shiga da ita tiyata. Ana shiga ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ummi ta ce zauna, ko jin ta bai ba. Ya ɗauko waya, Ummi ta ce kar ka kira kowa, hankalinsu zaka ɗaga. Ka bari mu ji kyakkyawan labari tukuna. Affan da Khadija su ma suna nan hankalinsu a tashe, gashi an ce kar a kira kowa tukunna. Tsawon mintuna sannan aka fito musu da kyakkyawar yarinya katuwa mai kama da ubanta, nan suka shiga farin ciki, shi ko Shirin faɗi yake ina matata. Nurse ta ce gaskiya ita har yanzu bata farfaɗo ba, amma insha Allah za ta farfaɗo, ku taya ta da addu'a. Nan fa murna ta koma ciki. Aka kira Fafa aka faɗa masa, yace ba komai, a kira a faɗa wa iyayenta su taya ta addu'a. Su ma a kira can Doha Sultan na Haurobiya a faɗa masa. Nan fa aka fara farfaɗa wa kowa, har su Safwan da shi ma yana garin saboda karatun Husna. Kankace me kowa ya hallara, duk wanda yake garin su ma su Hisham da Sultan suna hanya daga Doha. Safna ta duro daga garin Dima hankalinta a tashe. Turabiya ne basu taso ba. Sun abun ana ganin wasa har abu ya fara girma. Widad bata farfaɗo ba, nan Husna ta kira ƙawayensu su Nafisa, su ma suka taho. Haka Nafisa, Mujahida, Khadija, Husna har da Islam da suka iso da yamma suka dinga kuka. Shirin ko kallo ɗaya zaka masa ya baka tausayi, dan duk ya fita daga hayyacinsa. Faɗi yake insha Allah mun haƙura daga wannan, Allah ya tashe ki Widad. Ban ma duk hankalinsa a tashe, Ummi ma tun tana dauriya ita da mama har suka ƙosa. Haka Widad ta kwana bata farfaɗo ba. Papa ya umarnin a yi duk wani cike-cike a fitar da ita Indiya, dan shi kansa kukan zuciya yake da fargaba. Jaririya ko dole madara take ta ɗirka, tana hannun mami, ita tana cikin ƙoshin lafiya. Haka asibitin ya kasance musu tamkar wajen makoki. Su Shiram an lallaɓa shi yayi sallar azahar kafin a gama cuku-cukun tafiyar, ya shiga yana kallonta yana maganganu masu ratsa zuciya da yi mata maganar ta tashi dan Allah. Kawai ya ga hannunta na motsi, ya ware ido, daga can kuma jikinta ya fara rawa. Ba shiri ya ruɗe, likitoci suka rufe a kanta har da shi. Cikin ikon Allah sai gashi ta dawo hayyacinta, tana buɗe idonta har tana iya murmushi. Nan fa farin ciki ya yawaita a fuskokin masu kuka da zulumi. A ranar kuma Mami da Iya suka duro ƙasar Haurobiya. Sai a wannan lokacin Shirem ya samu ɗaukar ɗiyar tasu, yana farin ciki, su Ummi na tsokanar sa. Kwanan ta 5 aka sallamo ta saboda yanayin aikin da aka yi mata, suka bar suna sai nan da sati 2. Haka Widad ta ci gaba da samun kulawa ta kowane fanni. Ranar suna aka yi shagali da ya ja hankalin mutanen ƙasar Haurobiya, yarinya ta ci suna Fatima, mahaifiyar su Safna. Abdallah da matarsa sun zo da yaransa, aka yi ta farin ciki. Bayan suna Malika ta ce a bata Widad ta yi wanka a ƙasarta. Sham kamar yayi hauka, amma dole ya haƙura suka tafi. Haka Widad ta bi Mami ta yi wanka, sai da ta yi kwana 45 ta sha gyaran jiki sosai irin na Larabawa. Sannan ta dawo ɗauke da tsarabobi daga ahalinta na can. Yarinya Fatima da suke kira da Jalila ta zama ƙukekiya kamar 'yar watanni. A wannan dawowar ne ta tarar da bikin Munira, wacce ta yi haƙuri ta koma ga Allah. Yanzu ta haƙura ta bawa manemanta dama, aka yi aka kai ta Dima. Sannan Papa ya yi sulhu tsakanin Uncle Dakta da Shrem, wacce da daɗaɗɗiyar gaba ce a tsakanin su. Tun lokacin da Shrem yake makaranta ta aikin lafiya a can India, wacce shi ma Uncle ɗin nan yayi. Uncle Dakta ya kasance mutum ne maraji kuma mai son mata, wannan abin yana ɓata wa Shrem rai. Bayan fitar Uncle Dakta suka ɗauke shi lecturer saboda mutum ne mai ƙwaƙwalwa, a lokacin Shrem yana karatu a makarantar. Bin mata Uncle Dakta ya yi wawa ta kai da har ƙara ake kawo wa Papa. A wannan lokacin ya haɗu da wata senior ɗin Shrem, amma suna yawan karatu tare, ya hure mata kunne, ƙarshe dai yayi nasarar zubar mata da mutunci, ta dalilin haka ta rasu. Wannan abin shi ya tsaya wa Shirem a rai, Uncle Dakta ya fita a ransa sosai kuma ya tsani ɗiyarsa. Amma zuwa wani lokaci Uncle Dakta ya yi nadama kuma ya koma ga Allah, inda ya bar duk wani saɓon Ubangiji. Haka dai aka yi musu sulhu tare da nuna wa Shirem Uncle ya yi nadama, ya taya shi kawai da addu'a. Haka shi ma ya samu wata matar ya aura a gurin aikinsa kuma suna zaune lafiya. Bishira ma ta yi aure, su Khadija, Husna da Islam haihuwa ko yau ko gobe. Nafisa da Mujahida kuma akwai cikin amma ƙarami. Bayan shekara 5, wata matashiya na gani tare da mijinta da yara guda biyu, mace da namiji. Mace mamanta take riƙe da ita suna tafiya, shi kuma namijin yana hannun babansa. Widad kenan da Shirem da yaransu Jalila da Ammar suna zagayawa a babban supermarket ɗin mai nema, suna ta hira, suna ɗaukar kayan da suke buƙata. Ita muryar namiji yana cewa Aisha Abdulkarim, suka jiyo a tare ita da Shirem. Samar Tala ta gani da wata mata da alama matarsa ce. Cikin farin ciki ta ce, "Sa, kai ne, ina wuni?" Ya amsa cikin murmushi da ya ba Widad mamaki, sannan ya miƙa wa Shirem hannu. Ya ce, "SP, kai ne mijin Aisha?" Ya ɗaga kai yana ɗan murmushi iya baki. Murtala ya ce, "Masha Allah, ni ma ga matata Aisha takwaraki, ga ta, ina fatan za a haɗa zumunci tsakaninku."
Ta yi ɗan murmushi tana satar kallon mijin nata da ta san wannan ɗaura fuskar na kishi ne, ta ce, "Ba komai sir, ai antina ce." Ya ce, "Na gode sosai Aisha, maganganunki sun farkar da ni kuma sun canza min rayuwa kamar kowane mutum, na gode sosai." Sai a sannan Shirin mai murmushi ganin haka Widad ta ce, "Ba komai sir, ku ne ku koyar da mu komai ai." A nan dai suka yi musayar namba da matar Murtala Walƙiya, shi ma Sham ya karɓi tasa domin sada zumunci. Wannan kenan a cikin wannan labari mai suna Tsananin Rabo, rayuwa mai daɗi kowannen su suke. Suka ji da duk sun samu rabo. A ranar da Husna za ta haihu ne tsohon sultan ɗin Haurobiya, Sultan Bilal, Allah ya karɓi abinsa. Inda suka yi kukan rashin dattijan arziki, Sham kamar shi aka yi wa mutuwa, domin zai iya cewa ya fi shakuwa da Fafa akan abi ɗinsu. Safwan ya sa wa ɗansa Bilal bayan Husna ta haihu. Widad da Husna duk sun gama makaranta, wasu ma na aiki. Widad da Husna ne kaɗai ba sa yi domin Safwan na shirin karɓar ƙasar su a wajen mahaifinsa. Duk da abi ɗinsu so yayi Hisham ya karɓa, dan 'yan ƙasa sun ce ba sa son Munir, shi kuma Hisham ya ce ya bar wa Safwan. Haka zalika shi ma Hisham duk da baya so babansu zai sauka ya naɗa shi. Hajjar rayuwa ta sauya mata, duk da bata cikin wahala, amma cututtuka sun sa ta a gaba, da ita da matacciya duk ɗaya. Shram ya buɗe Widad katafaren gidan rediyo, ya ce bai son ta yi aiki, amma gashi nan ta zuba ma'aikata su dinga kula mata da gurin. Irin rayuwar da mami da yaranta suke ciki yanzu sai hamdala, kowa sai son barka, Tsananin Rabo ya sake dawo musu da farin ciki. Yanzu haka Fauzan da Fawaz su ma suna shirin aure bayan katafaren gidan gona da babansu ya ba su domin bunƙasa abin da suka karanta. Widad na gefen mijinta suna soyayya, ta ce, "Ya yaushe za ka kai ni boarding ɗinmu na yi ziyara? Tun barin mu ban sake zuwa ba." Ya ce, "Karki damu my wife, duk lokacin da kika buƙata I'm ready." Nan ta dinga murna suka shiga rayuwar soyayyar su wacce muke fatan har mutuwa. Tammat bihamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta musamman gare ku masu sauraron zauren White Blood Multimedia. A yau mun kawo ƙarshen littafin Tsananin Rabo wanda Ruƙayya Yusuf Ibrahim ta rubuta shi. Fatan an faɗaku kuma an ilmanta an nishaɗantu. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuka yi tun daga farkon wannan labari har zuwa ƙarshen sa yau. Ku kasance gaba da kasancewa da mu domin jin daɗaɗɗen labarai masu ma'ana da kuma ilmantarwa ta hanyar yin subscribe, like, comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Ruƙayya Yusuf Ibrahim sunana, nake cewa sai mun haɗu a littafi na gaba. Bye bye.
Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.